Yau a cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu naƙasa ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Sashin ya ziyarci wani matashi ne mai sana'an ɗinkin zanin gado daban-daban. Shi da Malam Ashiru Yahaya Alkasim ɗan matashi ne wanda ya koyi sana'an ɗinkin zanin gado kuma ya iya, har yake koyar da matasa domin su tsira da mutuncin kansu. Ya shaida wa sashin Gani da Ido yadda ya fara tare da irin ci gaban da ya samu da sana'an. Kai ga ma da yadda zan tamu da shi ta kasance.
Sunana Ashiru Yahaya Alkasim.
Wannan wani irin sana'a ne kake?
To alhamdulillah, wannan sana'a da muke da sana'a ne na ɗinka zanen gado, throwing pillows, zanen gado, donut, gashi nan da abubuwa da irin da suka shafi ɗaki, labule, duk inda abu da na shafi ɗaki, har carpet, inda harkan ɗaki ne, to muna ɗinka. Alhamdulillah, gaskiya muna iya ƙoƙarin mu.
Malam Ashiru, wannan sana'ar ya aka yi ka koye shi ne tashi ɗaya? Gashi mun ga kana ɗinka su kamar ma a Turai abu.
To alhamdulillah, ka san mu 'yan Najeriya dama ba ragwage ba ne ba gaskiya. Dama Allah ya mana 'yan Najeriya mafiya yawan mu gaskiya mutane ne masu ƙwazo, masu hazaka kuma gaskiya. To na tashi mun ga abin da ya kamata din zama haka ne ba raɗi mishi, to ya kamata a ce mutum ya ƙirƙiro abin da zai samu mu kanshi mafita, kuma alhamdulillah ba laifi gaskiya.
Malam Ashiru, a baya sana'ar wato siyar da wannan zannuwan gadon kake yi, to gashi ka koma ɓangaren ɗinka su, kuma kowanne sana'a ne mai zaman kanshi. Me ya jawo hankalinka wurin barin wancan sana'ar ka dawo wato yin sana'an da kanka?
Eh, a farko da sai da muke, mutum zai zo shi ya bar uzurin shi ya zo kasuwa ya sai abu a hannun mu, sai kuma ɗinka ne gagara, sai ka rasa wa zai wurin wa za ka kai shi ɗinka ma. Muka to ya kamata a ce mu ma tunda har muna saidawan, to ya za a yi kuma mu ɗin ma mu fara yin mu san yadda za mu muke ɗinka shi, maimakon a ce sai an siya an tafi wani gurin daban can ana tafi neman mai ɗinki, wani ma ya mutane yawa, wani kuma dai ma shi ba zai ba. Sai muga ya kamata a ce to tunda muna saidawan, to kuma ya kamata mu ɗinka shine kuma sai muka fara ɗinkawa.
To ya aka yi ka koyi sana'ar? Ka je ne kawai rana ɗaya ka iya, koko akwai wani wanda ka je ka bi ne kai ma ka koya a hannunsa ka iya wannan sana'a?
A na abu ne masu da kafa a hankali a hankali, sai da na bar matakai matakai daban-daban har na je na bar abin da nake na koya.
Ka ɗauki shekara nawa a wurin koyon har ka iya?
Daga shekara 1 zuwa 2.
A yanzu ka buɗe naka, shekara nawa ka ci kana cin gashin kanka a matsayinka na oga?
Ya akalla shekara 4 muna nan muna ɗan lallaɓa a hankali a hankali.
To kai kaɗai ne kake wannan sana'ar koko akwai wasu wanda suka zo suna koya?
A wani kai ba ne gaskiya, muna da ɗan yawa, akwai wanda suke koya ko kuma wanda suka koya, akwai wanda za su zo su koya.
Za a iya samun mutum nawa wanda ka yaye da wannan?
Da gaskiya a wannan shekara 4n akalla za a samu mutum 10 wanda na yaye a wannan shagon.
A yanzu ana iya samun mutum nawa waɗanda sun zo suna koya a wurin?
Eh, a yanzu za a iya samun mutum takwas wanda muke tare da su a yanzu haka. Wasu sai su je makaranta sun dawo za su tafi shago, wasu kuma su suna nan a shago ko da yaushe.
Shin ma Malam Ashiru, wani matakai ake bi ne wurin ɗaukan waɗanda za su koyi wannan?
Eh, dama taimakon muke yi, amma da akwai hanyoyin da ake bi kafin a zo din a zama cewa an fara zuwa koyan.
Wani hanyoyi ake bi?
Muna da form muke ba da mutum ya cika da dokokinmu da sharuɗa da mutum in ya ga zai iya bi, to alhamdulillah muna maraba da shi.
Wasu gudunmawa iyayen yara ke baku wurin jajirtar da 'ya'yansu da kuma samun naƙasu da wannan sana'o'i da kuke koyar da su?
Gaskiya mafiya yawa iyaye ba sa ba da gudunmawa. Gudunmawa da suke ba da ɗaya ne kawai, su kawo ma yaro. Amma da zaran yaron ya zo ya fara koya, sai fara ganin cewa ai ogan shi bai san shi, ogana yau ogana ma ya yi fushi da ni, yau ogana kaza kaza. Kullum ba sa diba cewa a'a, lokacin da suka kawo shi din ya yake, yanzu kuma ya yake. To da yaro ya koma gida sai ai ogan shi ya mai kaza mai kaza, shikenan sai su hau wannan maganar na yaron sai su zauna akai. Sai ga wataran yaron ya fito ƙarfe 3 na yamma, wataran ya zo ƙarfe 2, wataran ma bai zo ba. In kuma ka kira waya kuma ba za a iya kiran ka ma ko da uzuri ne a ce maka wani da Allah wani ga abin da ke faruwa bai zo shago ba, a'a ba wannan. Sai dai in kai ne a karan kanka kaga kwana 1, 2, 3 yaro bai zo ba, sannan zaka ɗauko wayan ka kira sai ka tambaya. Ba dai wani hujja mai ƙarfi suna ba matsala gaskiya iyaye. Yaro zai zo shi shago, in ka shiga abin da zai yi sai ga yana maka kwana kwana kaman ba zai ba. In ka fara iyawa kenan, ba lokacin da aka kawo shi, lokacin da aka kawo shi akwai biyayya. In ka ce kwanta a ƙasa ma lokacin da aka kawo shi zai iya kwanciya. Amma daga zaran ya dan fara dan ganin ya fara haki, ya fara dan wasu abubuwa suna ba shi sha'awa, sai fara kallon rigar da kake sawa, sai ai to abin ma kawai a ce ba kai ka zama kai ne ogan shi ba. In ka sa agogo a hannunka, kallon agogon yake na nawa ka siya, yana lissafi. In ka da waya a hannu, in ka dan fita a shago zai ɗauka wayan ya diba, ai wannan ai kaza ce, wannan wayan kaza ake sirri ita. To da haka da haka shikenan sai ga wata ran in ka zo ma kai magana sai ga yana irin nuna cewa shi fa big boy ne, a ƙarfin shi ya kawo shi ma yanzu.
To kai a faran kanka wasu matsaloli ne ka fuskanta na wannan sana'a ne wanda ba za ka manta da shi?
Gaskiya na samu matsaloli da yawa. Saboda wani lokacin zaka zo kai tashi ka jajirce, kai aiki, kai aiki, kai aiki, sai ka gama aikin sai mutum zai ɗauka shi maka zai je ya dawo. To wani abun gaskiya na ba mu ciwon kai da gaske. Sai ka zo ka mai, sai kuma ce maka shi ya sake shawara, kuma bai kira ka gama shi ya sake shawaran ba. Sai ga mutum yana ma irin kaman baka san aikin ka ba. Wani abun gaskiya yana ban matsala ne gaskiya.
Za mu so mu ji irin nasarorin da ka samu da wannan sana'a taka wanda kana alfahari da shi.
Nasarori yanzu haka ma kan nasarar muke yanzu haka ma. Alhamdulillah mun lamyaki abubuwa dai na rayuwa kuma dai alhamdulillah dai kawai gaskiya. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu in ji Hausawa.
Wato al'umma da a dawo a rungumi sana'o'i domin kowa ya tsaya da ƙafafunsa.
Gaskiya ni kiran da zan jama'a da matasa yan uwana su zo su ba da himma, su dage. Zaman jiran wani ya ma abu gaskiya wannan lokacin ya ƙure, ya wuce yanzu. Ka tsaya ne ka dogara da kanka, ka samu kanka mafita, sannan wani ma ya zo joni da kai, shi ma ya samu mafita a tare da kai. Domin gaskiya mu 'yan Najeriya fa ba ragwage ba ne ba.
Da.
Da fatan duk lokacin da wannan sashi na Gani da Ido ya ƙara ziyartanka, za ka ƙara ba mu irin wannan lokacin mu zanta da.
To alhamdulillah, gaskiya ni ma na gode, na kuma jaɗi. Kuma gaskiya wannan kafa ta DITV namu ne, dan ku ba naku ba ne ma, da mu ne masu sauraron ku a koda yaushe, tunda in ba mu ba ku. To mu wannan kafa ta DITV namu ne, dan ko jiya ina tare da su har wurin 12 har suka rufe ma dai ina tare da su. Gaskiya mun gode, alhamdulillah, domin wannan kafan tana ilmantar da mu, faɗakar da mu da kuma shaɗar da mu. Wanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu, mu kuma muke raye Allah ya sa mu gama duniya lafiya.
To masu iya magana dai kan ce rannan da baka da shi me baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan sauran matasa za ku yi koyi da Malam Ashiru. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.